Ba wai iya ɗa namiji ne yake tsintar kansa a wani yanayi da ake kira da suna sha'awa ba, a'a, duka da maza da mata sukan tsinci kansu a wani yanayi na buƙata. Kamar da ɗa namiji yake tsintar kansa yana tsananin buƙatar ya mace, yakan shiga tashin hankali idan bai samu wannan macen ba. Ko dai ya tunanin ya za a yi aure, ko ya tunanin bari in biya buƙatar sha'awata ta hanyar saɓon Ubangiji Subhanahu wataala. To fa haka ita ma mace takan tsinci kanta a irin wannan yanayin, takan ji sha'awa da buƙatar ɗa namiji, ta yanda idan ya mace ba ta yi aure ba, babu wani namiji da za ta yi mu'amala da shi ta fuskar halacci daidai da yadda shari'a ta halatta mata. To fa yau da gobe shekaru suna iya ja, musamman idan tana da ƙarancin tsoron Allah, ta haɗu da rashin tarbiyya da zigar ƙawaye da ruɗi da duniya, tana iya faɗawa cikin abin da zai janyo mata fushin Ubangiji Subhanahu wataala, wato zinace-zinace da lesbian da maɗigo. Nafisa Abdullahi, yar fina-finan Hausa, ta yi wata magana wacce ta janyo cece kuce a kafafen sadarwa na zamani, inda ta soki aure a cikin wani takaitaccen bidiyo cewa wai aure a nata nazarin fa gaba ɗaya bautar da ya mace ne. Mutane da dama sun yi suka ga Nafisa Abdullahi, ta ya aka yi aure ya zama bautar da ya mace bayan addinin Musulunci ne ce ayi? Kuma ma wasu na ganin cewa in aka raba amfanuwa da aure kaso 100, kusan kaso 70 mata suke amfanuwa da 'ya'ya maza sama da yadda 'ya'ya maza suke amfanuwa da 'ya'ya mata. A taƙaice dai maslahar mata ta fi yawa a cikin aure sama da maslahar 'ya'ya ɗa namiji. Maslaha 30, maza da mata duka sun yi tarayya a cikin wannan maslaha ɗin, ma'ana biyan buƙatar juna ne, amma sauran duk hidimtawa 'ya mace ne cikin abin da idan ba ta da miji sai dai ta kanta wani lokacin, ko dai ta gajiya ta kasawa kanta ta wulaƙanta, ko ta ce sai ta yi ta wahala, wahala mai girma, ko kuma ta kauce hanya ta fada cikin sabon Allah Subhanahu wataala domin samun waɗannan abubuwa, wanda wannan shine hakikanin dalili na fadawa da yawa daga cikin karuwanci. Malaman addinin Musulunci da manazarta da masu suka na ta magana akan maganar Nafisa Abdullahi.
Wata yarinya 'yar wasan kwaikwayo ta yi.
Su mutanen da suka yi auren ba ma daɗin auren suke ji ba. Ni personally na san mutane da yawa da suke ma da na sanin yin auren. Saboda especially ma a ce ma ga mata, meye ne auren ma, me mata ke benefiting akan auren entirely, gaba ɗaya? Na so ba yanzu ne ma zan yi maganar ba, but still zan yi shi nan gaba, amma yanzu tunda ina mood ɗin zan yi magana. Me ne yake, me mata ke benefiting akan aure? Maza da dama, maza da yawa suna yin auren ne ba wai ko dan an ce a yi aure a raya sunna ba, kawai gani suke yi ai idan sun yi aure kawai sun sami aiki, sun sami mai dafa musu abinci, sun sami mai wanke musu kaya, sun sami wanda za ta zauna ta haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu. Kawai dai ke dai slave kawai. Maza da dama dalilan da yasa suke yin aure kenan. To a kan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? A kan me? Amfanin auren kenan, ka yi aure ka haifi ɗa saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunarsu, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada har su ma su mutu za su ci gaba da min addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse bane, ba reason bane. In mutum yana so ya yi aure, kai auren ka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba. Kamar yaya? Baka da tabbacin cewa ma, me zan ce ne ma? Babu certainty, babu. Again kuma ya ga wani comment nan, mentality din kenan dama that a lot of people have towards children. Oh, I kawai, I want to give birth to children so that if I die, they pray for me, ko kuma if I'm old, I have someone to take care of me, blah blah blah.
Amma yau a ce 'yar musulma a garin musulmai tana cewa me a cikin aure banda bautar da 'ya mace, me a cikin aure banda kaskantar da 'ya mace, a hana ta 'yanci. Wani fa kawai wani ba za ma ka sanya take to ya za ba za ka kwatanta shi ba, ya takura ma, ya hana ka abinci, ya ce ba za ka fita ba, rayuwar kan kai auren ma ta fi kyau. So ne mata comment tace tana karanta, ok, ga wani yayi comment cewa ana aure ko dan a samu zuriya ta miki addu'a. Ka ji addu'a to banda yan uwa ne. Ka duba rashin hankali. Annabi sallallahu alaihi yake kwadaitar da mutane cewa idan dan adam ya mutu ayyukansa sun kare sai abubuwa guda uku. Mafi saukin samu su ne ɗin ɗa na ƙwarai. Amma ita yanzu a magana nan ma bata ko bata san shi ba, ko bata ma ɗauke shi komi ba, tana cewa wai addu'a, in haifi ɗaya mun addu'a. Kawai ta yi dariya, a yi mun addu'a. Kun gane hatsarin da muke kai? Wata yarinya yar wasan kwaikwayo ta yi wace magana ce mai hatsari, magana ce da za ta gane cewa wannan al'ummar idan ba ta ɗau mataki ba to za ta tsinci kanta abin da ba ta yi tsammani ba. Wallahi ba su fara bayyana irin waɗannan miyagun ra'ayin na sukan Allah da manzansa da Ƙur'ani ba sai da kuka zamanto kuna kallon su kun mai da su mutane. Sai da an faɗi sunanta kowa ya santa, in ba da irin su malam. Amma duk mai bibiyan sha'anin yau da gobe, wallahi akramaka Allahu, mu ma ba kallon su muke ba, amma mu muna karanta labarai. Kuma duk mai ta'amuli da labari a yau a matsayinka mai irin shekaru na, to ba abin da yake rayuwa a duniya da zaka ce baka da ido a kansa. Na farko ma ka cutar da rayuwar taka kai a karan kanka, domin ana sanin sharri dan a kauce mishi. Ita tana ga tawaye ta samu duniya, har tana iya faɗan dokoki da ra'ayinta da tunaninta, ba ta da damuwar cewa abin da take faɗan nan ya soki koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana sukan Qur'ani, ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana taɓa dokokin Allah da shi Allah kansa. Ko musulma ce. Waye a cikinmu yake riƙe da gidan aure a matsayin ra'ayin karan kansa?
Babu.
Waye ya ce ai aure?
Allah.
Waye koyar da ake auren?
Allah.
Waye ce aure sunnarsa ce?
Manzon Allah.
Ya ce wanda ya kyamata sunnarsa me?
Bai tare da shi.
Baya tare da shi. Yarinyar nan hira ake da ita, bidiyon na gani, tana cewa aure ni kuma aure me kuke damuna da aure? Aure in ban da kaskantar da mace, kina da yancin ki, kawai wani ya zo ya kulle ki a gida sai ya ga dama ki fita. Aure in ban da bautar da ya mace, me a cikin aure? Wannan ba fa tana hira da kawarta ba ne, duniya ba take gayawa. Ku duba yadda mutane suke nisa da Alqur'ani. Wa ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna?
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am. Wa ya faɗi wannan ayar?
Allah.
Wa ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum?
Allah.
Wa ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda?
Allah.
Amma yau a ce yar musulma a garin musulmai tana cewa me a cikin aure banda bautar da ya mace, me a cikin aure banda kaskantar da ya mace, a hana ta yanci. Wani fa kawai wani ba za ma ka sanya take to ya za ba za ka kwatanta shi ba, ya takura ma, ya hana ka abinci, ya ce ba za ka fita ba, rayuwar kan kai auren ma ta fi kyau. So ne mata comment tace tana karanta, ok, ga wani yayi comment cewa ana aure ko dan a samu zuriya ta miki addu'a. Ka ji addu'a to banda yan uwa ne. Ka duba rashin hankali. Annabi sallallahu alaihi yake kwadaitar da mutane cewa idan dan adam ya mutu ayyukansa sun kare sai abubuwa guda uku. Mafi saukin samu su ne ɗin ɗa na ƙwarai. Amma ita yanzu a magana nan ma bata ko bata san shi ba, ko bata ma ɗauke shi komi ba, tana cewa wai addu'a, in haifi ɗaya mun addu'a.
Kawai ta yi dariya, a yi min addu'a. Kun gane hatsarin da muke kai? Musulma ce fa wannan, tana kallon tana da policy da tunani da ra'ayi, ta manta cewa ƙur'ani ne ra'ayinta, har tana sukan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Wallahi jama'a, kowa ya tabbatar wannan amana ta alqur'ani. Ka ga ƴaƴanka me ku alqur'ani a tarbiyya, su fahimci cewa manhaji ne. Ko ba komai a aure, da babanta bai auri mamarta ba aka haife ta, da ba ta yi wannan maganar ba. Ko ba komai a aure, ko an aure bai miki komi ba, sai ki zo ke yar halal, ko da ki zama yar fim. To aure ya miki komi, ki je ki nemi yadda aka yi zina da uwarta aka haife ta, ki mare ta a cikin jama'a, ai musu, ki ga ba za ta rama ba. To koya duniya ta yi miki daɗi, ni'imar aure ne yasa kike wannan duk shegantakar da kike. Amma da ta hanyar zina kika zo duniya, da bakki da yancin da zaki wa addini karan tsaye. Dan haka, dan Allah jama'a, mu gane Qur'ani. Jan hankalin da nake mana ya zamo duk da ka ji aya, ka auna rayuwarka da ita. Idan ana faɗan Alƙur'ani, ka ji kai ake gayawa, kaman kai ake saukewa. Allah ya ce inna anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Haka ya take, laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Hakika mun saukar muku da littafi a gare ku wanda akwai ambatan ku a ciki. Dukkan mu nan ayyukan da muke, in ka auna Qur'ani akwai shi a ciki, mai kyau ko mara kyau. In mai kyau ne sai ka gode wa Allah. In ka ja karanta mara kyau, ka ɗauka cewa kai ake sauke wa Qur'ani, domin dan kai aka sauke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ta mai bayanin nan, shi fa mai gyararre ne, shi fa setatte ne, shi ake wa magana, amma mu ake nufi. Dan haka mu saurari karatu a matsayin cewa a ko ina karatun yake, ba sai nan ba. Qur'ani in ana fassara shi, kai ake wa magana, kuma ka sani manhajinka ne na rayuwa, ba za ka kauce mishi ba daidai da kiftawar ido, gwargwadon ikonka. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa mu abin da ya ba mu wahala shine koyan karanta Alqur'ani, ba yin aiki da shi ba. Ce amma za a yi wata al'umma da koyan Qur'ani zai mata sauƙi, amma aiki da shi zai mata kaɗan, zai ba ta wuya. An zo wajen ko ba zo ba? Yanzu ka taɓa yarinyar nan fa, za ta rera ma Qur'ani, za ta haddace, amma yin aikin yana mana nauyi. Allah ka gyara mana, Allah ka tausaya mana. Za mu dakata nan sai sati na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum ina ɗaukan issues da suke faruwa, suke wato damun al'umma, na ɗan yi fashin baki akan su don na wayarwa da al'umma kai, kuma don al'umma ta fahimci abin da ya kamata ta yi. A wannan bidiyo ba na yi shi ba ne ba akan ita wadda ake maganar akai, na yi ne saboda al'umma, kuma ba wai ita nake turawa da sako ba. A wannan kawai sako ne na al'umma, saboda wato za mu yi analysis akan maganganunta da kuma abubuwanta. A wannan baiwa Allah ta yi interview recently, ko ta yi podcast recently, inda take magana akan cewa shi fa auren nan bautarwa ne, wahalar banza ce da sauransu. To, abin da isa ne magana, ni nakan ɗauki interest akan celebrities ba don komai ba saboda tsakani da Allah, ‘'ya'yanmu da ‘'yan uwanmu da danginmu, wallahi tallahi sun fi jin magana celebrity akan magana Allah. Magana gaskiya kenan. Idan celebrity ya abu, wallahi ko kafirci ne, wallahi sai an yi. Akwai mawaƙi guda ɗaya wanda zan iya ce muku, in na faɗi sunansa kun san wani mawaƙi ne, wanda wallahi tallahi mata za su iya, matan aure suna iya rungumarsa a cikin gurin taro saboda tsabar ƙauna da shauƙi. Wannan yana nuna maka cewa irin wannan celebrities ɗin, daidai da salon gashinsu da salon kwalliyarsu da salon irin abubuwa da suke da bai dace ba, al'umma ita su take kwaikwayo. Yanzu an daina kwaikwayon mutanen kirki sai mutanen banza. So shi yasa idan irin waɗannan mutanen celebrities suka fito suka yi magana, wajibi ne mai fashin baki akai saboda mu kuɓutar da al'umma daga sharrin su. Magana da take akan cewa wai mata kar su yi aure, bautarwa ce da sauransu, wallahi tallahi zan gaya muku wani abu. Wallahi irin wannan ideology din Masifa yake haifarwa da mutane a cikin rayuwa. Kun ga dai daga lokacin da mace ta ce da gangan ba za ta yi aure ba saboda za a bautar da ita, to ku sani cewa wallahi kin ɗauki hanyar zama mutuniyar banza. Saboda one way or another, Allah ya halicci jikinki yana buƙatan wasu abubuwa. Daga cikin abubuwan da jikinki yake buƙata akwai jima'i. Kun ga wannan jima'in da kuke gani, wallahi tallahi rahama ce Allah ya sauka mana da ita. Saboda me? Saboda shi jima'i yana da waraka a tare da shi. Akwai cututtuka da mata suke yi wanda wallahi tallahi rashin jima'i ne. Zan ba ku misalin guda biyu. Akwai cuta da ake kira ovarian cyst, da wani irin tsiro yake fitowa a jikin, wato kaman ovaries ne na mace. To sannan kuma wato gurin ƙwayayen haihu, halittar 'ya'yan haihuwa kenan. To sannan akwai abin da muke kira fibroid. Na fibroid shi ma wani abu ne da da yawa masana suke cewa rashin aure na daga cikin abin da suke haifar da shi. Wataƙila a iya cewa okay, ba wai 100% rashin auren ba, amma shi ma yana daga cikin factors da suke sa ya kasance a cikin rayuwar mace. So da haka idan aka sannan kuma ga sha'awa, mace tana yin abin da ake kira ovulation duk bayan kwana 14. Idan kika gama jinin al'ada kina ovulation. Da yawan ku ba ku san ovulation ba saboda ba kwa karatu, ba kwa bincike. Ovulation shine wani yanayi da kike shiga da zaki dinga jin kina sha'awa, wanda a wannan lokacin ne ƙwayayen halitta suke sakkowa daga cikin ovaries ɗinki, su biyo ta fallopian tubes ɗinki, su shiga mahaifarki su kwanta. Idan aka samu jima'i a wannan lokacin, sai ki ɗauki ciki. Amfanin su kenan. So a wannan period din na wannan ovulation din, sha'awarki tana karuwa, zaki dinga jin kan mamanki yayi tauri, yana miki ciwo, zaki dinga jin kina yin wani abu kamar menstrual pain da sauransu, zaki ji kina sha'awar namiji, zaki dinga ganin wani discharge yana fita daga gabanki. Duk wannan alamu ne na ovulation. Wannan ovulation din in ya zo, babu abin da mace take buƙata sai namiji. Kin je kin zauna kin bi ideology din wata yar iska, kin zo kin ƙi yin aure, a ƙarshe sai dai ki koma yan maɗugo, ko ki koma yan maɗugo, ko ki koma ki ringa solo, ki ringa zira wa kanki dan yatsa, ko ki ringa sayan dildo kina zira ma kanki, ko kuma ki nemi yan mata yan uwanki ku ringa iskanci, ko kuma dole dole dai sai kin samu wani namiji wanda zai ringa rage zafi a kanki. To menene amfanin wannan? Kin ƙi yin aure, kin koma kin zama yar iska, kin zo duniya a banza, kin koma a banza. Kuma da ake maganan bautar aure, ai Allah da kansa Qur'ani yana cewa wato bai halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta masa. Eh, haka Allah ya ce. Allah ya ce me? Bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. Dan haka idan Allah zai ce dalilin makasudin halittar kama bauta ce, to kai din banza ka ce wai za a bautar da kai? Kai din banza. Kuma Allah ya ce mana wannan auren ibadarsa ce. Kuma Allah ya ce yana son aure. Manzan Allah ya ce yana son aure, har ma manzan Allah ya umarce mu ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin nai alfahari da kura na gobe kiyama. Manzan Allah ya ce ki aure, Allah ya ce ki aure, amma wata ‘yar iska kawai ta ce miki wai ita wai aure zancen banza ne, bautarwa ce, ita ba za ta yi aure ba. Sannan kuma Allah na tuba, a duk duniyan nan akwai wata ‘ya guda ɗaya tilo da ta kai na Fadima? Akwai ta? ‘Yar gidan manzan Allah? Babu wata ‘ya a duniya gaba ɗaya da ta kai darajar na Fadima. Wallahi tallahi darajar takalmin na Fadima wallahi tallahi baki kai ba. Amma me tai? Ta ce, ya manzan Allah, aiki ya mun yawa a cikin gida, na gaji, ina buƙatar taimako na ‘yan aiki. Manzan Allah ya ce mata ki je gida, zan zo. Ya tattaki ya je gida, ya ce mata, Nana Fadima, ya ce mata ni mahaifinki na ce da ke wannan bautar ta gidan aure ita ce abin da zai kai ki aljanna. Idan kika kawo ‘yan aiki suna miki bauta sun tafi ladan, wa zai baki ladan aure? A wani ƙaulin malamai suka ce ma hidima da kike a cikin gida, ki tashi daga kicin zuwa ƙofar ɗakin mijinki don hidimta masa, aka ce rubuta miki lada ake yi. Kina hidimta wa mijinki, mala'iku suna miki istighfari. Duk abin da kika yi na hidima ana rubuta miki, ana ɗaga darajarki, Allah yana ƙara son ki, yana ƙara ƙaunarki. Dama can ɗan adam ba free ne kai? Ai dan mu bautattu ne. Ai shi yasa kake da suna Abdallah, bawan Allah. To manzon Allah ma bawa ne na Allah, ballantana ke fitsararriya. Don haka wannan mummunan tunani ne da mummunan wato ra'ayi na kafirci na Yahudanci. Shi yasa dama idan yarinya ta tafi ƙasar waje ta je ta zauna babu iyaye, tana zaman kanta, kuma sannan tana rayuwa a ƙasashen mutanen da dama ba addini ne prioritinsu ba. Sannan kuma kada ku manta irin waɗannan matan saboda tsabar raina Allah da izgilanci, wai su duk abin da Allah ma ya ce a yi su ba za su yi ba. Ɗan kwali baiwa Allah nan ba ta saka. Gaba ɗaya rayuwarta haka take rayuwa cikin tsinuwan mala'iku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da gashin ta ya fita har gashin ya koma, tsinuwan mala'iku ce akan ta. So ku kalkula wani abu ku gani.
Idan shekara 20 tai tana yawo babu ɗan kwali, 20 years Allah yana tsine miki, mala'iku suna tsine miki. Ina za ki kai tsinuwa Allah da mala'iku? To tsinuwar iyayenka ma ta tasiranta a rayuwarka, ka bani ka lalace, ballantana tsinuwar Ubangiji da la'antarsa. So da haka wannan yarinyar ba a bar koyi bace ba, ba a bar ma kama kwaikwayi abin da take yi ba ne ba. Wallahi tallahi aure rahama ne. Mu za mu faɗa muku aure rahama ne, saboda ba abin da aure bai ba mu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kana son Allah ya buɗa maka a rayuwa ma, kana son kaga kana cikin wani annuri da jin daɗi, wallahi ka rungumi aure. Abin da isa wasun ku ba sa ganin result ɗin aure, saboda ba dan Allah kuke aure ba. Niyyar ka gurin yin aure tana ɗaya daga cikin abin da yake determining daɗin aurenka ko rashin daɗinka. Wasun ku kuna yin aure ne saboda arziki, wasun ku kuna yin aure ne saboda kar a ce ba ku yi ba. Duk wanda ya aure saboda ibada, saboda ya yadda a zuciyarsa cewa wannan auren ibada ne, kuma ya shiga cikin auren ya tabbatar da wannan ibadar ta hanyar biyayya da hanyar adalci. Na tambayi Sha'ibu Damat, Abdullahi Sha'ibu Damat kenan, shugabanmu na Sint, na ce, "Ciyaman, komai na rayuwarka yana tafiya yadda ya kamata, menene sirrin? Kuma sannan me sirrin zaman lafiya da jin daɗin gidanka da yanda muke ganin 'ya'yanka?" Ansa guda ɗaya take bani, ya ce, "Aure ibada ne, to ka riƙe ibadar ka yi shi da kyau. Aure ibada ne, ka riƙe ibadar ka yi shi da kyau." Menene riƙe shi da kyau? Duk abin da ka san hakkin Allah ne a kanka ko hakkin mace ne a kanka, ka sauke. Although mu mazan yanzu, banda ni gaskiya, da yawa mazan yanzu, astaghfirullah, ba mutanen kirki ba ne ba. Idan su zaka kalla ka ce ai aure, ba za ma ai auren ba. Kuma na san ita ma product ce ta matsalar broken home, product ce ta rashin namiji tsayayye a cikin rayuwarta, product ce ta rashin namiji uba wanda ya zama gatanta, kuma product ce ta rashin uba wanda ya zamto miji na gari ga mahaifiyarta. Wallahi tallahi, duk uban da ya tsaya akan iyalinsa, duk uban da ya tsaya akan iyalinsa yayi abin da Allah ya ce, wallahi yarsa ba za ta bige a social media ba. Na muku wannan alƙawarin, yarsa ba za ta bige akan yawon tangaliliyar duniya ba. Don haka maza, ku kuke zuban mana da mutuncin mu, ku kuke lalata tunanin mata saboda halayenku na banza. To amma mata, ina son ku san wani abu, wallahi azim akwai maza na gari, ku dinga addu'a kuna neman su. Kuma idan an tashi yin aure, ku daina sa son zuciya da son kuɗi a matsayin shine zai guiding ɗin tafiyar rayuwarku. Daga sanda kika zaɓi kuɗi, kika zaɓi sharholiya, ba za ki taɓa ganin abin da ya kamata ba, ba za ki taɓa jin daɗin aure ba. Ga mutanen kirki na suna yawo. In dai zaman lafiya kike nema da 'ya'ya na gari, rayuwa ta albarka, rayuwa ta kyau, wallahi tana gurin namiji wanda ya san Allah da ma'aiki, namiji wanda ya san addini. Haka zalika kai ma namiji, in kana neman ka samu kwanciyar hankalin rayuwa, shine ka nemi mace a kirki, mace ta arziki, wadda za ta baka wannan jin daɗin rayuwa, kuma wadda za ta kai ka aljanna. Allah ya ba mu ikon gyarawa, su kuma Allah ya shirye su. Assalamu alaikum.